Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan haka muna gabatar da gaisuwar musulunci gare mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Talata, 5 ga watan Sha'aban na shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 2 na shekara ta 2025 miladiya. Allah ya sake kaddara haduwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sunna, da ke nan Ɗorawa Road a Old GRA a cikin garin Bauchi, a munasabar ci gaba da wannan darasi namu na karanta littafin La Ilaha Illallah na babban malamin nan Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu cikin abubuwan da muke karantawa. Allah madaukakin sarki ya sa su zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba. A darasin da ya gabata mun fara tattaunawa akan sharaɗi na farko daga cikin shurutu la ilaha illallah, wanda sharaɗin kuma shine ash-shartul awwal al-ilm. Insha Allah ta'ala yau za mu ci gaba daga daidai gabar da muka dakatar da karatunmu na makon da ya gabata. Daidai inda za mu tashi a yau gaba ne da yake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Qala al-musannif hafizahullah: wal muradu min shahadati an la ilaha illa Allah huwa al-iqraru biha ilman wa nutqan wa amalan, khilafan lima yazunnuhu al-juhalu anna al-murada min hadhihi al-kalimati huwa mujarradu an-nutqi biha aw al-iqraru bi wujudi Allah aw mulkihi li kulli shay'in min ghairi sharikin. Fa inna hadha al-qadra qad arafahu ubadul awthani wa aqarru bihi fadlan an ahli al-kitab, walau kana kadhalika lam yahtaju ila ad-da'wati ilayhi. Malan yake cewa wal muradu min shahadati an la ilaha illa Allah, abin da yake manufa ko abin da ake nufi da shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, da muke maimaitawa kullum a cikin al'amuranmu na ibada, mu faɗa a maimaita a kiran sallah, mu maimaita a iqama da sauran gurabe daban-daban. Manufar wannan, malam ya ce huwal iqraru biha ilman wa nutqan wa amalan, shine mutum ya furuta kalmar yana mai sanin menene ma'anarta, shine ilman kenan, ya zama yana da cikakkiyar sani game da ita, wa nutqan, sannan ya furuta kalmar a harshensa, wa amalan, sannan kuma ya yi aiki da kalmar da gabansa. Wannan shine abin da ake nufi da shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, ko babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Khilafan lima yazunnuhul juhalu, malam ya ce sabanin abin da wasu marasa sani ko wasu jahilai suke zato cewa annal murada min hadhihi kalimati, kawai abin da ake nufi da wannan kalma ta kalmar shahada, huwa mujarradun nutqi biha, shine kawai da zaran mutum ya furta kalmar, koda bai san ma'anarta ba, koda bai kudurta tare da yaƙini da sakankancewa akan ma'anar nata ba, koda bai yi aiki da ma'anan abin da ainihin ta ƙunsa ɗin ba, awul iqraru bi wujudillahi, ko kuma mutum ya yi iƙirari da samuwar Allah Maɗaukakin sarki, aw mulkihi li kulli shay'in min ghairi sharik, ko mutum ya yi iƙirari da mallakar Allah Maɗaukakin sarki da yake da na dukkanin komai ba tare da yana da abokin tarayya cikin mallakarsa dangane da halittunsa ba. Mala ya ce fa inna hadhal qadra, iya wannan gwargwadon dangane da mu'amalantar kalmar la ilaha illallah da iya wannan, qad arafahu ubadul awthani, to masu bautawa gumaka ma sun san wannan, inda iya wannan ne, wa aqarru bihi, kuma sun tabbatar da shi, Fadlan an ahlil kitabi, ballantana kuma waɗanda suke ma'abuta littafi, su ne Yahudawa da Nasara. Sun san waye Allah, sun furuta cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mahaliccin dukkan komai, sun tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi yake da mallakar dukkanin halittunsa, sun tabbatar da cewa babu wanda ya tarayya da Allah Maɗaukakin sarki cikin halittar halittun nasa. Amma duk da haka sai malam yake cewa walau kana kadhalika, inda a ce iya mujarradin faɗan shine kawai yake wadatar da mutum ya tabbatar da shi akan tafarkin tsira ko tafarki na addini ko tabbatuwarsa akan zamowarsa na cewa shi ɗin mai tauhidi ne da kaɗaita Allah, lam yahtaju ila da'awati ilaihi, to da ba su bukatu zuwa ga kira zuwa ga la ilaha illallah ba. Domin sun yarda cewa Allah madaukakin sarki Allah ne, sun yarda da cewa shi halitta, sun yarda da cewa bai da abokin tarayya cikin halittunsa, yadda yake da iko na sarrafa halittu da sarrafa bayi, ya rayar da wanda ya ga dama, ya karɓi rayuwar wanda ya ga dama, ya ɗaukaka wanda ya ga dama, ya ƙasƙantar da wanda ya ga dama, ya ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya fisge mulki daga hannun wanda ya ga dama. Duk ire-iren waɗannan abubuwa sun yarda da su, sun tabbatar. Amma wannan kaɗai ba shi ba ne yake tabbatar da mutum ya zamo ya hau bisa kan ainihin tafarki na tsira, tafarkin da zai kai shi zuwa ga aljanna, tafarkin da Allah ya aiko manzanninsa domin su yi kira zuwa gare shi. Sai malam ya ce wa qarkanal mushrikuna yashhaduna anna Allah huwal khaliq wahdahu la sharika la wa annahu la yakhluqu wa la yarzuqu illa hu wa la yuhyi wa la yumitu illa hu wa anna jami'a as-samawati as-sab'i wa man fihinna wal ardina as-sab'i wa man fihinna kulluhum abiduhu wa tahta tasarrufihi wa qahrihi. والدليل على أن المشركين الذين قاتلهم الرسول صلى الله عليه وسلم يشهدون بهذا قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. وقوله تعالى: قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون. والآيات الدالة على تحقق أنهم يقرون بهذا كله كثيرة، ولم يدخلهم ذلك في التوحيد الذي دعاهم إليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Mala ya ce wa qad kana al-mushrikuna yashhaduna anna Allaha huwal khaliq. Haƙiƙa mushrikai masu bautawa gumaka sun kasance suna shaidawa cewa lallai Allah madaukakin sarki huwal khaliq, shine mahaliccin dukkanin halittu, wahdahu la sharika la, shi kadai bai da abokin tarayya dangane da halitta halittunsa. Wa annahu la yakhluqu wa la yarzuqu illa hu. Su mushrikai sun yadda kuma sun shaida cewa lallai shi Allah din la yakhluqu, babu wani wanda yake yin halitta, ma'ana babu wani mai halittawa, wala yarzuqu, kuma babu wani mai azurtawa illa huwa, face shi Allahu rabbul alamin. Wala yuhyi, babu wanda yake rayawa, wala yumitu, haka nan kuma babu wani wanda yake shine mai kashewa illa huwa, sai shi din Allahu rabbul alamin. Wa anna jami'as samawati sab'i, sannan sun tabbatar da cewa dukkanin sammai guda bakwai ɗin nan, wa man fihinna, da waɗanda suke cikin sammai din, wal ardina sab'i, da kuma ƙasai guda bakwai, wa man fihinna, da waɗanda suke cikin ƙasai guda bakwai din, kulluhum abiduhu, dukkansu sun tabbatar da cewa bayi ne na Allahu rabbul alamin. Wa tahta tasarrufihi wa qahrihi, kuma dukkansu suna ƙarƙashin sarrafawa ne na Allah Maɗaukakin sarki, kuma suna ƙarƙashin ikonsa. Shi kaɗai yake da ƙarfin juya al'amura a cikin sammai guda bakwai, shi kaɗai yake da ƙarƙashin iko, yake da cikakkiyar iko na sarrafa al'amura a cikin ƙasai guda bakwai gaba ɗaya. Shine malam ya ce wa dalilu ala anna al-mushrikina alladhina qatalahum ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam yashhaduna bihadha, dalili da yake tabbatar da cewa lallai mushrikan da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya yaƙe su, sun shaida cewa Allah shine mahalicci, Allah shine mai azurtawa, Allah shine mai rayawa, Allah shine mai kashewa, Allah shine mai cikakkiyar ikon sarrafawa a cikin bayinsa, shine wanda babu wani wanda yake sama da shi, ba wanda yake da iko sama da shi. Qauluhu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafin sa na Alqur'ani cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, kace wane ne yake azurta ku daga sama, wal ardi kuma yake azurta ku daga ƙasa? Amman yamliku sam'a wal absar, wane ne yake mallakar ji daga nai? Wa man yukhrijul hayya minal mayyit, ka tambaye su wane ne ainihin yake fitar da rayayye daga matacce, wa yukhrijul mayyita minal hayy, kuma yake fitar da matacce daga jikin rayayye, wa man yudabbirul amr, wane ne kuma yake jujjuya al'amura. Ma'ana kai wannan tambayar ga mushrikai waɗanda suke bautawa wasu abubuwa kuma bayan Allah. Fa sayaquluna Allah, to su ɗin amsar da za su baka mai yin duk waɗannan al'amura da aka ambata, fa sayaquluna Allah, za su ce maka Allah madaukakin sarki ne mai yi. Sai Allah ya ce to faqul afala tattaqun, to ka ce musu in haka ne kuwa ba za ku zama masu takawa ba, in dai kun yarda Allah madaukakin sarki duk shi yake yin waɗannan abubuwa da aka ambata. Wa qauluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce kai sake musu tambaya su waɗannan da suka riki wasu ababen bauta koma bayan Allah, ka tambaye su qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, ka tambaye su shin mallakar ƙasa da waɗanda suke cikin ƙasan mallakar waye, in kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kuna da sani. Allah ya ce sai yaquluna lillah, in sun tashi baka amsa za su ce maka na Allah ne. Ƙasa da abin da ke cikinta za su ce maka mallakar Allah ne. Qul afala tadhakkarun, to ka ce musu in kuwa har haka ne to me yasa ba za ku zama masu yin tunani ba? Sai Allah ya sake cewa qul man rabbus samawati sab'i, kai musu tambaya wane ne ubangijin sammai guda bakwai, wa rabbul arshil azim, sannan wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Allah ya ce idan kai musu wannan tambayar wasu waɗannan da suka riƙe wasu ababen bauta kuma bayan Allah, amsar da za su baka dai sai yaquluna lillah, za su ce maka Allah ne yake da mallakar duk waɗannan abubuwan da aka ambata. Qul afala tattaqun, to ka ce musu in kuwa haka ne don me yasa ba za ku zama masu takawa ba, ba za ku zama masu tsoron Allah da kiyaye dokokinsa ba. Sai Allah ya sake ce ka sake musu tambaya, qul man biyadihi malakutu kulli shay, shin wane ne yake da mallakar dukkan komai da kowa? Wa yake da mallakar su? Wa huwa yujiru, kuma shine yake bayar da tsaro ga wanda ya ga dama, wala yujaru alaihi, babu wani kuma wanda ya isa ya bayar da tsaro ga wanda Allah madaukakin sarki ya nuface shi da wani abu. Waye yake da wannan cikakken ikon? In kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kuna da sani. Amsar dai da za su baka sai Allah ya ce sai yaquluna lillah, in sun tashi baka amsa za su ce maka duk wannan ikon ga Allah suke. Qul fa anna tusharun, to ka ce musu don me yasa kuka bari kuma ya zama kamar ana sihirce ku, kamar an yi muku rufa ido da ba za ku iya zuwa ku gane ga abin da yake a fili ƙarara kuma ku yi riko ku yi aiki da shi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewar su waɗannan mushrikai da suke bautawa wasu ababe kuma bayan Allah duk suna sane da waɗannan. Sai malam ya ce wal ayatu dallatu ala tahaqquqi annahum yuqirruna bi hadha kullihi kathira. Ayoyi da suke nuni suke tabbatar da cewar lallai masu bautawa wasu ababe koma bayan Allah suna tabbatar da haƙƙin Allah na ɓangaren rububiyya. Ayoyin da suke tabbatar da haka suna da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. To amma duk da haka, duk wannan yaddansu, duk wannan tabbatarwa da shaidawar, walam yudkhilhum dhalika fi tauhid, hakan bai shigar da su cikin ainihin tauhidin da ake so su shigo ba, alladhi da'ahum ilaihi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, irin tauhidin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kiraye su zuwa gare shi. Don haka ya'yan uwa, idan mun fahimci jigon darasin namu na yau, abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, magana akan tauhidin rububiyya. Mun karanta a darasinmu da ya gabata cewa tauhidi, malaman Ahlus sunna wal jama'a sun kasa tauhidi zuwa kashi nawa? Zuwa kashi uku ko? Na farko shine mai tauhidul uluhiyya, wanda shine ake ce masa tauhidul ibada, shine tauhidin ta Allah madaukakin sarki da bauta. Sai na biyun kuma shine mai tauhidul rububiyya. Wannan tauhidul rububiyya shine tauhidin ta Allah da ayyukansa.
Shine an riƙe Allah Maɗaukakin sarki a matsayin shine Ubangiji, ma'ana shine mahaliccin dukkanin halittu. Sai na ukun shine me? Tauhidul asma'i was sifat, shine kadaita Allah Maɗaukakin sarki cikin sunayensa kuma da siffofinsa. To tunda mu abin nan mun shiga karatu ne yanzu a ɓangaren sharruɗan da suke tabbatar da la ilaha illallah ko shuruɗu la ilaha illallah. Sai aka ce abu na farko shine al-ilm. Sharadi na farko shine idan ka faɗi la ilaha illallah, to da ya zamo kana da ilimin sanin menene la ilaha illallah din ya kunsa. To a ƙarƙashin wannan ne aka kawo cewar wal muradu min shahadati an la ilaha illallah huwa al-iqraru biha ilman wa nutqan wa amalan. Abinda ake nufi da wannan la ilaha illallah din ko shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shine mutum ya furta kalmar la ilaha illallah din, shine al-iqrar. Sannan ya zamo ya samu kuma ilman biha, yana da cikakkiyar ilimi da kalmar shahada din. Wa nutukan, ya samu kuma damar furta kalmar shahada. Wa amalan, sannan kuma ya zamo yayi aiki da ma'anar kalmar shahada. Wanda ya haɗa waɗannan abubuwa, to shine wanda ya samu dukkan ɓangarorin guda uku da ake buƙata. Zai tabbatar da ɓangaren tauhidul ibada, shine tauhidul uluhiyya, zai tabbatar da ɓangaren tauhidul rububiyya, zai tabbatar da kuma ɓangaren tauhidul asma'i was sifat. Saboda ya furta kalmar shahadar da harshensa, sannan kuma ya nemi ilimin sanin menene kalmar shahada take nufi, sannan kuma ya yi ƙoƙarin sanyawa a cikin ayyukansa. Mujarradin faɗa kaɗai, mujarradin faɗin la ilaha illallah kaɗai, ko kuma mujarradin yarda kai da cewar ai Allah Maɗaukakin sarki shine mahalicci, Allah Maɗaukakin sarki shi yake rayawa, shi yake azurtawa, yarda da wannan ɓangaren dai na tauhidin rububiyya kaɗai, wannan baya mai da mutum ya zama musulmi. Shine abin da malam ya ta mana bayani a can. Mushrikai, inda wannan zai tabbatar da mutum ya shigo da cikin addinin musulunci, da mushrikai sun shigo, saboda sun tabbatar da haka. Inda wannan zai tabbatar da mutum ya zama musulmi, to da Yahudawa da Nasara su ma da sun zama musulmai. Don su ba ma wannan kadai ba, har manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ai sun yarda cewa shi dan aikan Allah ne, kamar yadda za mu ji insha Allah a cikin karatu. Mun ji wasu daga cikin ayoyi wanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ainihin mawkifin mushrikai ta wannan ɓangaren. Ƙari akan haka, akwai ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Allah madaukakin sarki ya ce wala in sa'altahum, inda zaka yi musu tambaya, inda zaka tambaye su, su suwa? Su mushrikai masu bautawa ainihin gumaka ko masu bautawa wasu abubuwa kuma bayan Allah, da zaka tambaye su cewa man khalaqa samawati wal arda, shin kan wa ya halicci sammai da ƙasa, ko wa ya halicci sammai da ƙasai? Allah ya ce la yaqulunna Allah. Amsa da za su baka, tabbas da za su ce maka wanda ya halicce su Allah ne. To sai Allah ya ce qul afara'aytum ma tad'una min dunillah, ka ce musu to shin ba ku ganin ababen da kuke bauta musu koma bayan Allah nan? In aradani Allahu bi dhurrin, idan Allah madaukakin sarki ya nuface ni da wani abu na cutarwa, wani abu na jarrabawa, ko wani abu na musiba, hal hunna kashifatu dhurri, shin waɗannan ababen da kuke bauta musu koma bayan Allah za su iya yaye mun wannan abu na cutarwa da Allah ya nuface ni da shi? Aw aradani bi rahmatin, ko Allah madaukakin sarki ya nuface ni da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, shin za su iya riƙe ko su kange wannan rahamar da Allah ya nuface ni da ita ga barin isowa zuwa gare ni? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai Allah ya ce qul hasbiyallah, ka ce musu Allah madaukakin sarki kadai ya isar mini, alaihi yatawakkalul mutawakkilun, kuma gare shi, shi wannan Allah din duk masu dogaro gare shi ne suke dogaro. Babu wanda ya cancanta a dogara zuwa gare shi sai Allahu rabbul alamin shi kadai, domin shine wanda in yayi nufin ya jarabi bawa da wani abu na musiba, ba wanda ya isa ya tsare. In ya nufin ya isar da wani abu na rahama ko wani abu na alkhairi ko wani abu na kyauta ko wani abu na falala zuwa ga wani daga cikin bayinsa, babu wani wanda ya isa ya hana. To shi wannan shine ubangijin da ya kamata mu riƙa a matsayin hasbiyallah. Kar yadda cewa Allah madaukakin sarki ɗin nan ya isan maka. Shi yasa zamanin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wasu suka zo suka yi barazana wa sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi cewa akwai wasu runduna na mayaka za su zo su kawo musu farmaki, su kawo musu hari, su gama da su.
Waɗannan rundunar, saboda waɗannan sahabbai na manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, saboda yardansu da Allah, sun yarda cewa Allah ya isar musu, kawai abin da suka ce shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba da labari cikin Alƙur'ani, alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Su ne waɗanda wasu mutane suka zo suka gaya musu cewa lallai ga wasu jama'a sun yi gangami, za su kawo muku farmaki, za su kawo muku ainihin hari su gama da ku. Wannan maganar Allah madaukakin sarki ya ce fazadahum imanan, maganar sai ta ƙara musu imani, wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai suka ce Allah madaukakin sarki ya isan mana, kuma madalla da duk wanda ya riƙe Allah madaukakin sarki a matsayin abin dogaro. Don haka a ƙarshe kuma Allah madaukakin sarki ya ce fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah. Waɗannan mutanen haka kuma suka juya suka koma gida tare da samun ni'ima daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya ce lam yamsashum su, babu wani abu mai muni, babu wani abu na raɗaɗi ko zogi da ya shafe su. Me yayi dalilin haka? Saboda yarda da Allah madaukakin sarki a matsayin wanda ya isar musu, kuma suka riƙe shi a matsayin abin dogaro. Allah Ubangiji ya ƙarfafa mana imaninmu da dogaronmu zuwa ga Allah. Wannan ɓangaren mushrikai kenan. Inda a ce yarda da Allah Maɗaukakin sarki kawai a matsayin shine mahalicci, shine mai azurtawa, shine mai rayawa kaɗai, inda ana tabbatar da mutum a matsayin mai tauhidi, to da sun zama. Haka nan idan zaka ɗauki misalin su ɓangaren Yahudawa, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ba ma yarda da Allah a matsayin abin bauta ba kawai, shi kanshi manzon da Allah ya aiko sun tabbatar da cewa manzon Allah ne. Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, ko wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi su ne ahlul kitab kenan, da Yahudu da Nasara, su ne Yahudawa da Kiristoci. Ya'rifunahu, suna ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suna gane shi cewa shine manzon Allah, shine annabin ƙarshe, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suke iya gane ƴaƴayensu na cikinsu da suka haifa. Ba Yahudan da ya karanta littafin da Allah Ubangiji ya saukarwa Annabi Musa alaihi salam, littafin At-Taura, karantawa na gaske, yayi ilimi na gaske, to yana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana iya gane shi kamar yadda yake gane dan cikinsa, saboda siffofin da Allah Ubangiji ya bayar na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin At-Taura. To haka kuma Nasara waɗanda suka karanta littafin su na Injila, karantawa na gaskiya, su ma suna ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna iya gane shi kamar yadda suke gane ƴaƴan cikinsu. Shine Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba, sai ya haɗa su a nan, ya ce waɗanda abin nan muka ba su littafi, ma'ana da Yahudu da Nasara, ya'rifunahu, suna gane shi, suna sanin sa, shiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar da suke gane ƴaƴansu na cikin su. Amma wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, sai dai wasu daga cikin su suna ɓoye gaskiya ne alhalin suna sane, ba wai don ba su sani ba. Sannan Allah madaukakin sarki a wani wajen ya sake magana a kansu, yake cewa wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin wama lana la nu'minu billahi wama ja'ana min al-haqq wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da aka saukar zuwa ga manzonsa, su suwa su Yahudawan, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, waɗanda Allah ya nuface su da shari'a, zaka ga idanuwansu suna zubar da hawaye, mimma arafu min al-haq, saboda abin da suka sani na gaskiya. Yaquluna, zaka ji suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mu dai mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu daga tare da ainihin masu shaidawa ainihin da gaskiya da kuma abin da ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Suna cewa wa malana la nu'minu billah, me zai hana mu ko ba za mu yi imani da Allah ba, wa ma ja'ana min alhaq, da abin da ya zo mana na gaskiya, wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, bayan kuwa muna kwaɗayin Ubangijinmu ya shigar da mu ainihin gidan da ya tanada domin bayinsa salihai, tare da su ainihin waɗanda suke salihai din. Sannan wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana cewa taron Yahudawa, don ya tabbatar maka da cewa lallai su Yahudawan nan bayan yardar su da Allah madaukakin sarki a matsayin mahalicci, sun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun san cewa shi din manzon Allah ne kawai, amma dai Su mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din, su mu'amalanci shi ubangijin da ya aiko Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ainihin haƙoƙin da ya kamata su ba su don su tabbata a bisa kan turbar musulunci, shine suka ƙi. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana cewa ya ma'asharal yahud wailakum ittaqullah fa wallahi alladhi la ilaha illahu innakum lata'lamuna anni rasulullah haqqan wa anni ji'tukum bihaqqin fa aslimu. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yakan isar da wannan saƙon zuwa ga su gangami ko taron Yahudawa, yana cewa ya ma'asharal yahud, ya ku taron Yahudawa, wailakum, kaitonku, ittaqullaha, ku faji tsoron Allah, fa wallahi alladhi la ilaha illahu, ya ce ina rantsuwa da Allah wanda babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, innakum lata'lamuna anni rasulullahi haqqan, lallai ku tabbas kun san cewa ni manzon Allah ne, na ainihin dan aika ne daga wajen Allah kuma dan aika na gaskiya, wa anni ji'tukum bihaqqin, kuma kun tabbatar da cewa lallai ni ɗin nan abin da na zo muku da shi gaskiya ne, don haka fa aslimu, ku zo ku musulunta. Wannan hadithin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi har yayi rantsuwa cewa fa wallahi alladhi la ilaha illahu, ina rantsuwa da Allah wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, innakum la ta'lamuna, ku ɗin nan lallai kuna sane anni rasulullahi haqqun cewa haqqan cewa lallai ni manzon Allah ne na gaskiya. Wannan ya ke tabbatar maka da cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, baya magana akan son ransa, duk abin da kaji ya faɗa to wahayi Allah madaukakin sarki ya yi masa. Ballantana kuma ka yi tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗi wani abin da ba daidai ba, ballantana ka yi tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi rantsuwa akan abin da ba haka ba. Don haka tunda ka ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi rantsuwa cewa lallai sun sani cewa shi manzon Allah ne na gaskiya, to tabbaci haƙiƙa sun san cewa shi manzon Allah ɗin ne na gaskiya, amma sun ƙi da gangan. Wannan ƙi da gangan ɗin sai ya bauɗar da su ga barin bin tafarki ainihin na ma'abuta la ilaha illallah na gaskiya. Su waɗancan mushrikan da duk da sun yadda Allah shine mai halitta, Allah shine mai kashewa, Allah shine mai rayawa, Allah shine mai azurtawa, Allah shine yake duk abubuwan da ya shafi halittu, sun tabbatar cewa na Allah madaukakin sarki ne. Abinda ya kamata da su yi shine su tabbatar wa Allah madaukakin sarki ɗaya ɓangaren. Shine wanne? Tauhidul uluhiyya, su tabbatar wa Allah madaukakin sarki haƙƙin bauta. To amma kuma kash, sai suka ɗauki wannan haƙƙin suka ɗauka suka ba ma wasu ababe koma bayan Allah, irin su Lata, irin su Uzza, irin su Manata thalithatul ukhra, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labari a cikin suratul Najm. Allah madaukakin sarki yake cewa afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithatul ukhra alakum adh-dhakar wa lahul untha tilka idan qismatun diza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan yattabi'una illa adh-dhanna wa ma tahawa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Allah madaukakin sarki sai ya ambata duk bayan sun yarda da waɗancan abubuwan na cancantar Allah Maɗaukakin sarki da danganta masa duk abubuwan da ya na halitta cewa wannan nasa ne, shi yake sarrafa bayansa, shi yake kaza, shi yake kaza. To amma kuma sun riƙe wasu abubuwa kuma bayan Allah. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce afara'aytumul lata wal Uzza, shin ba ku ga daga cikin abubuwan da suka riƙa a matsayin ababen bautan ba, kamar misalin Lata, kamar misalin Uzza, kamar misalin Manata ta uku a cikin jerin ababen da suka riƙa a matsayin ababen bautan. Allah madaukakin sarki ya ce alakumuz zakaru wa lahul untha, da kuma yadda suke rikan ainihin mala'iku suna dangantawa Allah, suna cewa ƴaƴa mata ne na Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce alakumuz zakaru wa lahul untha, shin ku ne kuke dangantawa kanku ƴaƴa maza, shi kuma Allah madaukakin sarki kuna danganta masa ƴaƴa mata? Sai Allah ya ce tilka idan qismatun dhiza, lallai wannan irin rabo, irin wannan kaso naku akwai ainihin zalunci a cikinsa. In hiya, akwai zalunci da son rai a cikinsa. In hiya illa asma'un sammaitumuha, waɗannan ababen bautan da kuka riƙa a matsayin ababen bauta kuke kiransu da sunaye iri daban-daban, to ba komai ba ne face sunaye ne sammaitumuha, waɗanda ku kuka naɗa musu sunayen, antum wa aba'ukum, da ku da iyayenku da suka gabata, ma anzalallahu biha min sultan, shi dai Allah madaukakin sarki bai saukar da wani dalili ko hujja akan haka ba. Sai Allah ya ce yattabi'una illa dhann, ba komai suke bi ba su waɗannan face abubuwa na zace-zace iri daban-daban, wa ma tahawal anfusu, da kuma abin da rayukansu suke so ko abin da zukatansu suke so.
Amma idan da shiriya suke nema na gaske, sai Allah ya ce walaqad ja'ahum min rabbihimul huda, haƙiƙa shiriya kan ta zo musu daga wajen ubangijinsu. Ta wace hanya? Ta hanyar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma da ba su zo suka bi ba shiriyar da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi din ya zo musu da ita, sai hakan bai sa duk wancan abin da suke da shi na yarda da Allah da tabbatar masa da abin da ya na halittu da iko da wane ne da wane ne cikin halittunsa, wannan din sai bai sa sun zamo ainihin a bisa kan tafarkin shiriya ba. Haka nan su ma Yahudawan, duk abubuwan da muka ji an ambata a baya na cewa sun yarda cewa Allah madaukakin sarki Allah ne, sun yarda shine mahaliccin sammai da ƙasai, sun yarda shine ubangijin kowa da komai, sun yarda cewa shine mai iko na sarrafa al'amuran bayi, har ma ta gangaro kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sun san cewa shi din manzon Allah ne. To amma kuma da ba su tabbatar wa Allah ɗaya ɓangaren ba, shine ɓangaren tauhidul uluhiyya, tabbatar masa da haƙƙin cancantar bauta shi kaɗai, da ba su tabbatar da wannan ba, shi ma wannan ɗin sai ya bauɗar da su kuma gabarin ainihin tafarki da zai kar su tudun na tsira. Allah ya ba mu misalin hakan a cikin Alƙur'ani, yadda Allah yake cewa wa qalatil yahudu uzairun ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl qatalahumullahu anna yufakun. Allah madaukakin sarki ya ce Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, su ma Nasara sun ce Almasihu dan Allah ne. Sai Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan maganganun su ne da suke faɗa kawai da fatar baka, suna faɗa da bakunan su. Kuma irin waɗannan maganganun nasu yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl, yana kamanceceniya da wasu ire-iren waɗannan maganganun da wasu kafirai da suka gabata suka yi. Sai Allah ya ce qatalahumullah, Allah ya tsine musu, anna yufakun, ta yaya ake bauɗar da su ko ake kawar da su ga barin ainihin tafarki na shiriya. Ya ƴan uwa, duk wannan idan kuka lura, abubuwan da muke so ko saƙon da muke so mu isar mu fitar a nan gaban shine su mushrikai masu bautawa gumaka da wasu ababe koma bayan Allah sun tabbatar wa Allah Maɗaukakin sarki ɓangaren abin da ya shafi tauhidin rububiyya, amma kuma riƙan wasu ababe a matsayin ababen bauta sai ya bautar da su ga barin tsira a gaban Allah. Yahudawa da Nasara sun tabbatar cewa Allah Maɗaukakin sarki Allah ne, shine mahalicci, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Manzon da ya aiko ma a matsayin manzo ko annabin ƙarshe shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sun gane shi kamar yadda suke gane ƴaƴan cikinsu a matsayin shi ɗin ɗan aikan Allah ne kuma manzon Allah ne, annabin ƙarshe. Amma kuma duk waɗannan abubuwan da suka yi da ba su tabbatar wa Allah haƙƙinsa na cancantar bauta shi kaɗai ba, wannan ma sai ya ƙara bauɗar da su su ma ga barin ainihin tafarki shari'a. Domin wanda ya yarda da la ilaha illallah, ya tabbatar da ɓangaren tauhidin rububiyya, ya tabbatar da ɓangaren tauhidul uluhiyya, to babu yadda za a yi kuma ya danganta wa Allah madaukakin sarki ɗa. Ko ba haka ba ne? Ba zai taɓa yiwuwa ya danganta wa Allah ɗa ba. To su kuma sun danganta wa Allah madaukakin sarki ɗa. Mushrikai sun ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Nasara sun ce Almasihu ɗan Allah ne. To wannan duka sai ya tabbatar da cewar abin da suka yi na tabbatar da ɓangaren tauhidin rububiyya ba zai taɓa amfanar da su ba. Jama'a mun fahimta ko? So a gurguje kulasan darasinmu na yau, malamai suna cewa annal mushrikina kanu yuqirruna bi tauhidir rububiyya wa huwa al-iqraru bi af'alillahi ta'ala wa sifatihi wa ittisafihi subhanahu bidhalika duna ghairihi kal khaliqiyyati war raziqiyyati wal malikiyya wa ghairiha min sifatir rububiyya, wa anna ghayrahu marbubun lah wa makhluqun wa marzuqun wa mutasarrifun fihi la yamliku li nafsihi naf'an wala darran wala yamliku mautan wala hayatan wala nushura. Suna cewa annal mushrikina kanu yuqirruna bi tauhidir rububiyya, lalle mushrikai sun kasance suna tabbatar da tauhidin rububiyya. Mun san menene tauhidin rububiyya kuma mun ji ta yaya suke tabbatar wa Allah wannan din ko? Wa huwa al-iqraru bi af'alillahi ta'ala, shine tabbatarwa da ainihin ayyukan Allah madaukakin sarki, wa sifatihi da siffofin Allah, wa tisafihi subhanahu bi dhalika, da kuma siffantuwan Allah madaukakin sarki da waɗannan siffofin nasa, duna ghairihi kuma bayan waninsa, kal khaliqiyya, kamar siffar halitta.
Mushrikan da Yahudawan da kowa sun yarda cewa Allah madaukakin sarki shine mahaliccin halittu. War raziqiyya, da kuma azurtawa, duk sun yarda cewa Allah shine mai azurta bayinsa. Wal Malikiyya, duk sun yarda cewa Allah shine mamallakin dukkanin halittunsa. Wa ghairiha, da makamantarsu, min sifatin rububiyya, daga cikin siffofin Allah madaukakin sarki na ayyukansa da yake a matsayin Ubangiji. Wa anna ghayrahu marbubullah, kuma sun yarda cewa wani wanda ba Allah ba to ai yana matsayin bawa ne. Allah shine mahalicci, shi kuma wannan yana matsayin halitta ne ko bawa ne ga Allah. Wa makhluqun, sannan halitta ne na Allah. Wa marzuqun, sannan shi din wanda Allah madaukakin sarki ke azurtawa ne. Wa mutasarrifun fihi, kuma shi din mai kai kawo ne a cikin a ƙarƙashin sarrafawar Ubangiji. Yadda Allah ya sarrafa shi haka yake kasancewa. La yamliku li nafsihi naf'an wala darra, baya iya mallaka wa kansa wani abin amfani, kuma baya iya tunkuɗe wa kansa wata abu ko wani abu na cutarwa. Wala yamlikuna mautan, ba sa iya mallakar damar mutuwa, wala hayatan, ba sa iya mallakar damar rayuwa, wala nushura, ba sa da kuma mallakar daman ainihin tashi bayan mutuwa. Duk wannan sun tabbatar da cewa babu mai yin sa sai Allahu Rabbul Alamin. Wa qad aqarru bidhalika, sun tabbatar da haka, walakin dhalika lam yudkhilhum fil islam, amma wannan din bai shigar da su musulunci ba. Walam yukhrijhum min al-kufri, kuma bai fitar da su daga kafirci ba. Walam yuharrim dima'ahum wa amwalahum, kuma bai haramta jinanensu da dukiyoyinsu ba. Duk wannan, duk da sun yi waɗannan, saboda mene? Saboda su tabbatar da ainihin abin da yake jigo, wanda shine tabbatar da ɓangaren tauhidul ibada ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda wa sakhkhara shamsa wal qamara la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Inda zaka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, wane ne ainihin ya hore ainihin rana da wata, la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah madaukakin sarki ne. Fa anna yufakun, to ta yaya kuma ake karkatar da su ga barin ainihin tafarkin da ya kamata a ce sun ɗoro a kai, ita ce tafarkin ma'abuta la ilaha illallah na gaskiya. Sannan Allah ya sake cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah, la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Inda zaka tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka wanda ya halicce su shine al-azizul alim, shine mabuwayi ko masani, shine Allahu rabbul alamin. To gaba na gaba, idan sun tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki shine mahaliccin halittu, shine mai azurtawa, shine mai rayawa, shine mai kashewa, shine mai yin komai, to menene ya bauɗar da su ga barin bautawa Allah madaukakin sarki kai tsaye, sai kuma suka je suna bautawa wasu ababe kuma bayan Allah? Abin da ya ja musu wannan shine irin tunani na mu'amalantar Allah a matsayin mahalicci mamallakin bayi, da irin mu'amalar da ake yi wa mahukunta ko masu sarauta. Mai sarauta ko mai mulki su ne akwai waɗanda in kana neman ka samu abu ta hannunsu, to kar ka nema daga wajensu kai tsaye, ko ba haka ba ne? Ka bi ta hannun suwa? Makusantansu. Ka bi ta hannun makusantarsu. Wani idan kana so ka samu, kana neman wani abin hannunsa, to ka kama kafa a wajen hajiya. In hajiya ta ce za a yi maka, to za a yi. Haka ne ko? Wani mai mulkin idan kana neman ka samu wani abu daga hannunsa, to akwai wani makusanci da yake gare shi, yake kusa da shi, ka kama kafarsa, in ya ce za a yi maka, to za a yi maka tabbas. To waɗanda suka bar Allah Maɗaukakin sarki, duk da sun tabbatar cewa Allah shine mahalicci, shine mai rayawa, shine mai kashewa, shine mai azurtawa, a madadin su bauta masa kai tsaye, sai suka je kuma suna bautawa wasu ababe. To sun mu'amalanci Allah ne da mu'amalar da ake suke wa mahukunta ko wa ainihin bayin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a Alƙur'ani cewa ala lillahi dinul khalis, ko walladhina takhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah ya ce ala, ku saurara, lillahi dinul khalis, addini tsaftatacce, addini da aka yi shi domin Allah shi kadai, wannan shine wanda yake tabbata zuwa ga Allah. Walladhina takhadhu min dunihi awliya'a, amma waɗanda suka riki wasu ababe ko wasu majibinta koma bayan Allah suke bauta musu, idan ka tambaye su me yasa suke bauta musu, amsar da za su baka shine ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, Ba kuma yasa muke bauta musu ba sai don su ƙara mana kusanci zuwa ga Allah. Inna Allah yahkum bainahum, lalle Allah madaukakin sarki ko zai yi hukunci a tsakanin su, fi ma hum fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna sassabawa a cikin sa. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar, lalle Allah madaukakin sarki baya shiryar da duk wanda ya zama makaryaci ko mai yawan aikata ayyuka na kafirci. Aka ruwaito asar daga Ibnu Kathir, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, daga Qatada, daga Suddi, daga Malik, daga Zaid bin Aslam, daga Ibn Zaid, yake cewa wannan kalmar da Allah Ubangiji ya kawo, ko wannan jimlar da Allah Ubangiji ya kawo a cikin wannan ayar, cewa waɗanda suke bautawa wani Allah idan aka tambaye su za su ce mana abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, ba komai yasa suke bauta musu ba sai don su ƙara musu kusanci zuwa ga Allah. To wannan kalmar illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, ma'anansa ay li yashfa'u lana wa yuqarribuna indahu manzila, suna bautata musu ne saboda su sama musu ceto a wajen Allah, sannan su ƙara musu kusanci da samar musu da matsayi a wajen Allah. Ma'ana sun yarda akwai Allah wanda shine mahaliccin halittu, amma sai suna ganin cewa shi wannan Allah Maɗaukakin sarki ɗin kamar ya fi ƙarfin a bauta masa kai tsaye, don haka sai dai a yi kamun ƙafa da wasu, sai a bautata musu, su waɗannan kuma sai su cece su ranar gobe kiyama, sai su yi musu ceto a wajen Allah, sai su sama musu matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Shine malaman tauhidi suke cewa wa hadhihi shubha hiya allati i'tamada hal mushrikuna fi qadim ad-dahr wa hadithihi, wa ja'atuhum ar-rusul salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'ina bi raddiha wan nahyi anha wa da'wati ila ifrad al-ibadati lillahi wahdahu la sharika lah, wa anna hadha shay'un iftara'ahu al-mushrikuna min inda anfusihim lam ya'zan Allahu fihi wala radiya bihi bal abghadahu wa naha an. Malamai suke cewa wannan shubuhar na cewa Allah madaukakin sarki ya fi ƙarfin a bautata masa kai tsaye, sai dai a bautata wa wasu don su zama masu ceto a gare su, su da suka yi bautar ranar kiyama. Wannan shubuhar hiya allati i'tamada hal mushrikuna fi qadimin dahri wa hadisihi, ita ce shubuhar da mushrikai suka dogara a kanta tun a zamanin da kuma da zamanin yanzu. Da mushrikan da da mushrikan yanzu duka ba su da wata madogara akan bauta wani Allah kuma bayan wannan dalilin. Waja'atuhumur rusul salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'ina, sannan duk manzannin da Allah madaukakin sarki ya aiko suka zo suka yi ta da'awa da kira zuwa ga bautawa Allah madaukakin sarki shi kadai, sun zo ne bi raddiha wa nahyi anha, domin su zo su kore wannan aqidar da wannan tunanin, su yi hani kuma akanta. Wa da'awati ila ifradil ibadati lillahi wahdahu la sharika la, da kira zuwa ga kadaita Allah madaukakin sarki da bauta shi kadai bai da abokin tarayya. Wa anna hadha, kuma wannan aqidar ko wannan tunanin, shay'un ikhtara'ahu al-mushrikuna min inda anfusihim, wani abu ne da su mushrikai suka kirkiro daga kan kansu. Lam ya'zanillahu fihi, Allah madaukakin sarki bai taba yin umarni da shi ba, kuma bai taba bayar da izinin ayi haka ba. Wala radiya bihi, Allah bai yarda da shi ba. Bal abghadahu wa naha anhu, Allah madaukakin sarki yana fushi da wannan, yana kinsa, kuma yayi hani akan wannan. وقد أخبر الرسول صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الصحيح أن الدعاء هو العبادة، وقال لابن عمه عبد الله بن عباس رضي الله عنهم: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. أخرجه الترمذي وغيره. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya tabbatar a cikin hadisi ingantacce cewa addu'a da muke yi ibada ce. Sannan yayi umarni wa ɗan baffansa Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi da babansa, yake ce masa ka kiyaye Allah madaukakin sarki, ka kiyaye Allah sai Allah madaukakin sarki ya kiyaye ka, ka kiyaye Allah sai ka samu Allah a gaba gare ka lokacin da ka shiga cikin hali da kake bukatan agaji da tanyo daga wajen Allah madaukakin sarki. Sannan yace idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙo ka roƙi Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nema daga wajen Allah madaukakin sarki shi kadai. Duk wannan yana tabbatar da cewa wanda yayi haka to shine wanda ya baiwa Allah madaukakin sarki haƙƙinsa na bauta, wanda kuma yayi wani abu sabanin haka to aikinsa zai zamo yayi kama da na waɗancan mushrikan. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Sannan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin wani hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito cewa man mata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nar, duk wanda ya mutu alhali Yana kiran wani tare da Allah, yana bautawa wani tare da Allah, ko yana roƙon wani tare da Allah a irin abin da shi wannan ɗin bayi da ikon yinsa, sai Allah madaukakin sarki shi kaɗai yake da iko. To wannan manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce da khalan nara, wannan automatic dan wuta ne. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga azabar wuta. Ya tabbata har ila yau a cikin hadisin ingantacce, hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa annahu su'ila, an tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi cewa ayyu dhanbi a'zam, cikin zunubai kan wani zunubi ne yafi girma? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ka sanya wa Allah kishiya alhalin shi Allah madaukakin sarki shi ya halicce ka shi kadai. Malamai suka ce wa niddu huwa an-nadhiru wal mathil likulli man da'a ghayra Allah. Abinda ake nufi da annid shine an-nadhir aw al-mathil, shine wanda ya riki wani kini ko wani kwatankwaci wa Allah ko wani abu da yake zamowa a madadin Allah madaukakin sarki, ya riƙe shi a matsayin abin bauta. Aw istaghatha bihi, ko ya nemi gudumowa da shi wannan abin akan abin da baya wanda yake da ikon wannan sai Allah. Aw nazara lahu, ko yayi bakance da wani wanda ba Allah madaukakin sarki ba. Aw zabaha lahu, ko yayi yanka domin wani wanda ba Allah madaukakin sarki ba. Aw sarrafa lahu shay'an min al-ibadati, ko ya fiskantar da wani abu na bauta zuwa ga wani wanda ba siwa ma taqaddama, ya sarrafa ko ya fiskantar da wani abu na bauta zuwa ga wani wanda ba Allah madaukakin sarki ba, faqad ittakhadhahu niddan lillah. To duk wanda ya wannan hakika ya riƙe shi a matsayin kishiya ainihin wa Allah madaukakin sarki. Sawa'un kana nabiyyan, wanda aka riƙan nan a matsayin kishiya wa Allah annabin Allah ne, aw waliyan ko wani waliyi ne, aw malakan ko wani mala'ika ne, aw jinniyan ko wani aljani ne, aw sanaman ko wani gunki ne, aw ghairi zalika ko makamantan haka min al makhluqati, cikin dukkanin cikin halittu. Duk wanda ya riki wani abu kuma bayan Allah, ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko aljani ne, ko wani waliyi ne, ko wani salihi daga cikin salihan bayi, wanda zai je ya roƙe shi don neman biyan buƙata akan abin da bayi da ikon yi, mai ikon yi shine Allah. To wannan ya riƙe shi a matsayin ainihin kishiya ne wa Allah madaukakin sarki. Kuma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce duk wanda ya haka to wannan tabbas dan wuta ne. Allah ya kare mu daga wuta. Ibn Taymiyyah Allah madaukakin sarki ya masa rahama yake cewa wal ajab min dhi aqlin salimin yastawhi man huwa mayyit wa yastaghithu bihi wa la yastaghithu bil hayy alladhi la yamut. Fa yaqulu ahaduhum idha kanat laka hajatun ila malikin tawassalta ilayhi bi awanihi fa hakadha yatawassalu ilayhi bi shuyukh, wa hadha kalamu ahli shirki wad dalal, fa innal malik la ya'lamu hawa'ij ra'iyatihi ولا يقدر على قضائها وحده ولا يريد ذلك إلا لغرض يحصل له بسبب ذلك، والله أعلم بكل شيء يعلم السر وأخفى وهو على كل شيء قدير، فالأسباب منه وإليه. Ibn Taymiyyah Allah madaukakin sarki ya masa rahama yake cewa akwai abin mamaki ƙwarai da gaske ga mutumin da yake da lafiyayyen hankali, a ce wai zai tashi yana da buƙata kuma ya je neman biyan bukatarsa daga wajen wani wanda ba Allah ba, ko ya je neman biyan buƙatar daga wajen wani wanda yake matacce, kuma ya ƙyale wanda yake rayayyen da baya mutuwa, shine Allahu Rabbul Alamin. Yace to irin wannan mai irin wannan tunanin ya je yana neman wani abu na gudunmawa ko doki daga wajen wani wanda ba Allah ba, ko yana neman taimako daga wajen wani wanda ba Allah ba, ko yana neman agaji daga wajen wani wanda ba Allah ba akan abin da ba wanda zai iya yi sai shi Allah madaukakin sarki. To wannan ya kwatanta tunaninsa ne da irin tunanin da muka ba da misali ɗazu, cewa ya mu'amalanci Allah da kamar misalin sarakuna ko masu mulki waɗanda ake neman biyan buƙata ko kamun kafa da su daga ta wajen makusantansu. Ya ce to duk wanda ya yi wannan kuma to ya kuskure, don Allah Maɗaukakin sarki ba irin sauran sarakuna ko mahukunta ba ne. Shi sarki ko mai mulki duk cikansa da mulkinsa baya iya sanin buƙatar talakawansa, ko ba haka ba ne? Kuma ba zai iya biyan bukatun talakawan nasa ba shi kadai. Amma shi Allah Maɗaukakin sarki yanda ya bambanta da waɗancan, shi Allah Maɗaukakin sarki yana sane da bukatun talakawan ko yana sane da bukatun bayinsa tun kafin ma su faɗa.
Sannan shi kadai yana da dama da iko na ya biya musu dukkanin bukatunsu. Ko ba haka bane? Saboda manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ai ya faɗa a cikin hadithul qudsi cewa Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda a ce na farkon ku har zuwa na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku, kanu fi sa'idin wahidin, da za su taru gaba ɗaya a wani waje, fasa'aluni, kowa ya roƙe ni abin da yake buƙata, fa ataitu kulla wahidin mas'alatahu, kuma in bawa kowa abin da ya roƙa. Allah madaukakin sarki ya ce ma na ƙasa zalika mimma indi, hakan ba zai rage komai ba daga cikin abin da yake cikin taskar arziki na, illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahra, face kamar yadda in ka tsoma allura a cikin teku ka ciro, in zaka iya ganin alamun ruwan da ka ciro a jikin alluran in ya rage wani abu a jikin teku, a cikin teku, to sai in kamar haka ne in abin da yake taskar Allah zai ragu idan ya ba wa kowa abin da ya nema, kowa abin da yake buƙata. Taskar Allah tana da faɗi, taskar Allah tana da yawa jama'a. Don haka in za mu nema, wallahi mu nema daga wajen Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki yana bayarwa, bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Hannuwan Allah, hannayen Allah maɗaukakin sarki suna buɗe ne, Allah yana bayar da arziki, yana rabon arziki yadda ya ga dama. Kawai abubuwan da Allah maɗaukakin sarki yake buƙata shine mu yi addu'an kuma mu sakankance a cikin zukatanmu cewa Allah zai mana. Shikenan, kawai kai ka jira. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi. Gaba na ƙarshe, ‘ya'yan uwa, shine manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kamar yadda muka ji a cikin karatu, waɗannan mushrikan duk da sun tabbatar da wannan ɓangare na tauhidin rububiyya, amma bai sa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kame gabarin yaƙar su ba. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya yaƙe su. Hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda gare su shi da babansa, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, umirtu an uqatila nas, an umurce ni da in yaƙi mutane, hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har sai sun shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, su shaida cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa yuqimu salata, su tsayar da sallah, wa yu'tu zakata, su bayar da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, idan suka aikata hakan, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, to a sannan ne da jininsu da dukiyoyinsu suka kuɓuta daga gare ni, illa bi haqqil islam, ba za a taba jininsu ba, ba za a taba dukiyansu ba, sai dai inda wani haƙƙi kuma na addinin musulunci. Wa hisabuhum ala Allah, abubuwan da kuma suke aiwatarwa hisabinsu yana ga Allah madaukakin sarki. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito. So a cikin wannan hadisin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya tabbatar da cewar duk wanda bai tabbatar da wannan ɓangare na tauhidul ibada ba, tauhidul uluhiyya ba, to lallai da jininsa da dukiyarsa bai kuɓuta ba daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da sauran mu'minai waɗanda suka yi imani. Hadisi na gaba, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa kana Abu Bakr radiyallahu an wa kafara man kafara min al-arab. فقال عمر كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله فمن قالها فقد أصاب مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. فقال أبو بكر رضي الله عنه والله لو قاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة فإن الزكاة حق المال والله لو منعوني إقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعه. قال عمر رضي الله عنه فوالله ما هو إلا أن رأيت الله قد شرح صدر أبي بكر للقتال فعرفت أنه الحق. متفق عليه. A wannan hadisin na Abu Huraira, Allah ya kara yadda gare shi, yake cewa lama tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi wafati, wa kana Abubakarin, ya zamo Abubakar Allah ya kara yadda gare shi shine khalifa na farko. Wa kafara man kafara min al-arab, wasu daga cikin Larabawa suka kafirta sanadiyyar musu abin nan, sanadiyyar rasuwar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, suka bar musulunci. Faqala Umaru, a lokacin waɗanda suka kafirta daga cikin Larabawan nan kafircin nau'i nau'i ne. Akwai waɗanda suka ridda suka bar addinin musulunci gaba ɗaya, akwai waɗanda kuma su sun yi da'awar suna musuluncin amma kuma ba za su ba da zakka ba, saboda sun ce dama zakka suna bayarwa ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shine wanda Allah ya magana da shi a Alƙur'ani ya ce khudh min amwalihim sadaqatan Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ka karɓi wani abu na sadaka daga dukiyoyinsu. Wannan umarnin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bayar. Sai suka ce to tunda manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi da aka masa umarnin ya rasu, to ai yanzu ma waye kuma yanzu za a bashi zakka? Sai suka ce ba magana, yanzu zakka ba dole ba ne sai an bayar. To zakka kuma ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Waɗannan rukunai guda biyar ɗin duk wanda ya kafirce wa ɗaya ya kafirce wa sauran. To sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yadda gare shi a lokacin sai ya ce to ko dai su tuba su dawo su ci gaba da bayar da zakka, ko kuma ya yaƙe su akan ƙin bayar da zakka. To shine faqala Umar radiyallahu anhu, sai Umar dan Khattab Allah ya ƙara yadda gare shi sai yake cewa Abubakar din, kaifa tuqatilun nasa wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don me zaka yaƙi mutanen nan? Ma'ana waɗanda su sun yarda suna musulunci, sun tabbatar da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, suna sallah, suna azumi, sun yarda za su yi aikin haji, sun yarda da duk sauran abubuwa, amma zakka ce suka ce ba za su bayar ba. Sai ya ce me yasa zaka yaƙe su? Bayan kuma manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi cewa yayi umirtu an uqatila nas, an umarce ni da in yaƙi mutane hatta yaqulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah. Faman qalaha, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi. To da jininsa, ma'ana da rayuwarsa da dukiyarsa duka sun kuɓuta daga gare ni, sai dai kuma inda wani haƙƙin. Wa hisabuhu ala Allah, hisabinsa yana ga Allah. Sai Umar yanzu dan Khattab Allah ya kare da gare shi yana tuhumar Sayyidina Abubakar. To in haka ne me yasa zai yaki waɗanda suka hana zakka? Ai sun yarda da la ilaha illallah, suna sallah, suna azumi. To me yasa zai yaƙe su bayan ga abin da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa? Faqala Abubakar radiyallahu an, sai Abubakar Allah ya kare yadda gare shi ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Sai ya ce ina rantsuwa da Allah duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka sai na yaƙe shi. Ma'ana mutumin da Allah madaukakin sarki ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, ku tsayar da sallah kuma ku bayar da zakka. To duk wanda yayi da'awar wa yana musulunci amma ya yarda zai ba da sallah, zai tsayar da sallah amma ba zai bayar da zakka ba, ya kafirce wa zakka. To sayyidina Abubakar Allah ya kara yadda gare shi ya ce wallahi sai na yaƙe shi. La uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka fa inna zakata haqqul mal, ya ce domin zakka haƙƙi ne na dukiya. Wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Allah ya kara yadda gare shi ya ce wallahi ko da abu ne misali da zaka kwatanta kamar misalin igiya ko wani abu na tabaibayi da ake yi wa dabba, da a zamanin manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata gare shi suna bayar da shi a matsayin zakka ko haƙƙi na dukiya, yanzu suka hana suka ce ba za su bayar ba. Yace laqataltuhum ala man'ihi, ya ce wallahi sai na yaƙe su akan hana wannan din da suka yi. Faqala Umar radiyallahu anhu, sai Umar dan Khattab Allah ya kare yadda gare shi yake cewa fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu Allah qad sharaha sadara Abi Bakr lil qital. Yace daga nan sai na fahimci cewar ba komai ba ne wannan azamar da Sayyidina Abubakar yayi, face Allah madaukakin sarki ne ya yalwata masa kirjinsa, ya shiryar da shi, ya datar da shi akan cewa waɗannan mutane sun cancanci a yaƙe su. Fa arabtu annahu alhaq. Sayyidina Umar ya ce sai na gano cewa wannan abin da Sayyidina Abubakar yayi kudirin yi shine gaskiya. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisi na ƙarshe shine hadisin Abu Ayyub, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda gare shi, yake cewa anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, wata rana wani mutum ya zo ya ce wa annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna, ya ce ka bani labarin aikin da zan yi mana wanda zai shigar da ni aljanna. Qala, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce masa ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Sai ya ce ka bautata wa Allah kada ka yi masa tarayya da komai. Wa tuqimus salata, ka tsayar da sallah. Wa tu'tiyaz zakata, sannan ka ba da zakka. Wa tasilur rahima, kuma ka sadar da zumunta. Waɗannan abubuwa idan ka kiyaye su za su kai ka aljanna. In ji wane? In ji Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Don haka saƙon da ke cikin hadisin wanda yake da alaƙa da darasinmu shine duk yanda mutum ya kai da komeye da tabbatar da ko menene, in dai bai tabbatar wa Allah madaukakin sarki wannan hakkin na tauhidul ibada ba, ko kuma ibadatullahi wahdahu la sharika la, ya bautata wa Allah madaukakin sarki shi kadai ba tare da yi masa tarayya da komai ba, to duk abin da yake ba zai masa amfani ba.
Wanda kuma ya samu wannan, to ya samu foundation, sai dai ya yi ƙoƙarin gini a kai domin ya samu allazina amanu wa amilus salihat. Ya samu allazina amanu ka, sai ya yi ƙoƙarin kuma samun wa amilus salihat. To menene wa amilus salihat din? Daga cikin su sune abinda manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ambata a cikin wannan hadisin. Mu kula da sallah. Jama'a, duk abin da kake ciki kar kai sakaci da sallah. Duk halin da kake ciki kada kai sakaci da sallah. Saboda sallar nan ita ce jigo, ita ce ginshikin addini. As-salatu imaduddin. Man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Wannan sallar ita ce ginshikin addini. Duk wanda ya kula da ita, wallahi ya gama kulawa da addini. Wanda kuma ya sakaci da sallah, to ya yi sakaci da addini. Sallah tana gata wa bayi ta hanyoyi da yawa. Daga cikin gatar da sallah take wa bayi shine in mutum yana kulawa da sallah, to ita kulawar da yake wa sallar tun a duniya zai fara cin moriyarta. Don Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana aikata alfasha, tana hana munanan ayyuka. To tun a duniya zaka fara cin moriya da cin gajiyar sallah. To ka kula da sallah. Sannan kuma sai ya ce wa tu'ti zakka, in Allah ya hore maka dukiya ka bayar da zakka. Sannan manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce wata silur rahima, kuma ka kula da zumuntarka. Wannan yana daga cikin abin da da yawa daga cikin mutane muke da sakaci akai. Za ka ga mutum yana da ƙoƙari wallahi wajen ibada, ga imani, ga karatun Qur'ani, ga azumin nafila, ga sallolin nafila, amma ya zamo yana da sakaci ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi kulawa da ƴan uwansa ya musu zumunta. Kuma abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske a addinin musulunci. Shi yasa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya bayyana cikin abubuwan da za su zo su yi ceto ranar kiyama. A gaban sira'i za su zo su yi ceto, akwai amana sannan akwai zumunta. Don haka mu yi ƙoƙari mu kula da zumuntarmu. Mu yi ƙoƙari mu kula da zumuntarmu. Na daga cikin abubuwa masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma duk wanda yake sakaci da zumunta, Allah Maɗaukakin sarki ya lissafa shi a cikin waɗanda suke ɓarna a bayan ƙasa. Hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Yanke zumunta yana daga cikin ɓarna a bayan ƙasa. Mu kula da yadda muke ƙoƙari muna kulawa da komai na abubuwan ibada, lallai zumunta na cikin abubuwan da ya kamata mu ba su kulawa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Abinda muka karanta shi daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa gaba ɗayan mu. Kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana bukatocin mu na alkhairi, damuwoyin mu Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana. Ƴan uwanmu da iyayenmu waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah Ubangiji ya rayar da mu akan addinin musulunci. Allah ya tabbatar da dugadugan mu akan daidai. Allah ya ƙara mana albarka cikin rayuwarmu, ya ƙara mana albarka cikin karatuttukanmu, ya ƙara mana albarka cikin iyalanmu da zuriyarmu, ya ƙara mana albarka cikin sana'o'inmu da ayyukanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da dugaduganmu akan daidai, ya isar da mu zuwa ga makoman da ya tanada domin masu yin aikin daidai. Allah Ubangiji ya haɗa fuskokinmu a aljannar Firdausi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.